Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 118. Wanda marubuciya Ummu Mazam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta ci gaba da rayawa zuciyarta hakika ta yi asarar miji irin wanda ba za ta samu madadin shi ba, to ma zai sake aurenta. Kenan ita bata ci ribar komai ba sai fa ta lalacewar suna idanun al'umma, ta zama mujiya a barzunɗe. Zuciyarta ta ji tana wani irin narkewa da nadama mara iyaka, tsoron halin da za ta tafi ta tadda rayuwar gidansu na hudata da tunda ta kwashi tsawon satuka 7 a kulle, babu wanda ya leko daga gidansu ko wani dangi nata. Ta san cewa kurarta ta yi kuka kuma ta riga da ta dasa shi ta yi duhu a idanun kowa nata. Kwanciya ta yi a ƙasa tana wani irin kuka tare da jin yadda zuciyarta ke zugi kamar za ta fashe a tsokin lokacin. Zaɓar mutuwa take sanyi a kan rayuwar da za ta tarar a gaba. Kai tsaye Yusufa ainihin cikin ofishin ya koma inda ya nemi a bashi takardun neman beli wanda ake tsare da su. Baya cikin nutsuwarsa ya ci cike duk inda ba ya ba da tabbacin ya yi afuwa ga masu laifin su biyun da ake tuhuma da yunƙurin kashe shi a matsayinsa na wanda aka yi wa laifin. Ya sanya hannu ya janye ya musu afuwa a sake su. Bayan gajeriyar muhawara da Yusuf bai ba da hankalinsa ba, ya ƙirgo wasu kuɗaɗe ya ajiye a gaban teburin ya miƙe yana barin wajen bayan sun yi sallama. A waje ya tarar da Bilal cikin motar direban da mijin Ubbo ya turo ya ɗauke su. Idan sun gama bai shiga motar ba ya kira Bilal ya fito. Ka shiga ciki, za a fito da Muhammadu, ku tafi gidan Ubbo tare, ni akwai inda zan tafi. Bai jira amsarsa ba ya taka da sauri yana barin wajen. Wani ƙaramin hotel ya je ya kama ɗaki ya kwanta guda. Tunda ya shiga ɗakin ya kashe wayoyinsa ya yi sallah ya zauna, tunaninnika suna masa rubdugu. Ji yake kamar ya buɗe ido ya gan shi a Maraɗi. Wani irin hali ya kasance a cikin tsawon ƙarshen yinin zuwa cikin dare da ya tsanci tsawonsa fiye da na darare 3 a wajen shi. Asubar farko ya miƙa makullin ɗakin ya bar otel ɗin zuwa tashar mota. Mota ta farko da ta tashi zuwa Maraɗi da misalin ƙarfe 6 na safe cif sun kama hanya tare da Yusufa da ya kasa jiran ƙarfe 5 ranar jirgin ya tafi da shi. Ya zaɓi tafiyar mota saboda ya san duk inda ƙarfe 2 na ranar ta yi yana cikin Maraɗi. A can Maraɗi kuwa tun ajiya da Hajiya Umma da shi kansa mai martaba suka kasa samun layin Yusufa, suke cikin fargaba duk da cewa sun yi waya da Bilal har ma da Muhammadu a cewar suna lafiya kuma Yusufu ma yana lafiya, sai dai su ma ba su san inda yake ba kuma ba su samun wayar shi. Bayan addu'a babu abin da Hajiya Umma take saboda jikinta yana bata wani abu ya faru ko kuma zai faru, ko mai kyau ko mara kyau. Kuma kawo yanzu ta fahimci ƙaunar da ɗanta ke yi wa Falmata mara misaltuwa ce ba yadda ta iya, don dole ta fara addu'ar Allah ya bayyana Fatima ko don Yusuf ya samu nutsuwa. Ga Hajiya Mama kuwa yau ranar farin ciki ce a wajenta, don kuwa 'yar ƙaramar walima ta haɗa na farin cikin dawowar ɗanta mafi soyuwa a wajenta da aka yi wa sharri aka garkame, ta gayyaci ƙawayenta na kud da kud don su zo taya ta murna. Matar Muhammadu da ake kira Zainaba ita ma a nata gidan sai murna tare da shiryar tarar mijinta. Kamar kullum yau ma bayan an tafi sallah azahar Hajiya Mama ta kashe jiki ta nufi shiyar Hajiya Uwa ta buɗe ta shiga. Ƙarfe 2 saura mintuna 10 taxi da ta ɗauko Yusufa daga tasha ta sauke shi a baya. Cikin nutsuwarsa ya biya mai taxi da sassarfa yake taku ya nufi cikin gidan. Kallo ɗaya za ka masa ka matsa daga hanya ko kuwa baka san ko shi wane ne ba ne. Ta gaban fada ya zo ya wuce a kan idanun mai martaba da kowa na cikin fadar.
Wanda hakan shine na farko da Yusuf ya zo ya wuce gaban mahaifin shi. Bai ƙarasa ya gaishe shi ba, abu ne da bai faruwa da mutum faruwa mutum ya taka ƙofar fada bai shiga ba ya kai gaisuwa. Shiru fadar ta ɗauka kafin cikin abin da yake ƙasa da mintuna 2. Wani daga cikin manyan bayan gidan ya taho a sukwane ya yi gurfano yana kai gaisuwa kafin ya ɗora da cewa ran sarki ya daɗe yau da alamu ɓacin rai mai girma ga Yarima Biya Maraɗi, domin kuwa ya shiga can riƙe da bindiga a tsirararta ya nufi shiya. Miƙewa da mai martaba ya babu shiri ita ta sa sauran 'yan fada suka miƙe tsaye suna cewa Allah ya wuce zuciyarka jagoran al'umma ya sarkinmu mai adalci. Cikin ɓagota ko sarki Abdulazizu ya wuce gaba bayan ya ce mu ta yi kaman jagora zuwa inda yake. Hajiya Mama da Biya Maraɗi Yusuf Kiris ya rage su ci karo tsakanin hanyar sashen Hajiya Uwa, ita tana fitowa shi kuma yana ƙoƙarin shiga. Da sauri ta ja baya idanunta a waje take bin sa da kallo. Shi ma tsare ta da ido yana binta da wani kallo mai kaifi da ya sa nan take laɓanta suka ɗauki rawa kamar wacce take gaban alƙali. Kai kuma lafiya ina za ka tai? Bai amsa mata ba wani irin kewaye ta ya wuce. Wani mummunan bugu zuciyarta ya hauyi ganin inda ya nufa kai tsaye ƙofar falon Hajiya Uwa. Ta ki barin fargabar da take bin duk lakar jikinta na kassarawa ta nasarar da kusa da hanzarinta. Ta bi shi ta ɗaga takun da ta ƙara da gudu ta sha gaban shi lokaci ɗaya yake ƙarasa gaban ƙofar. Ta shiga tsakaninsa da ƙofar ta raɓa hannuwa cike da wata irin buɗaɗɗiyar murya ta ce, Ba za ka shiga ba, ka koma inda ka fito, nan ba huruminka ba ne. Idansa ya yi jawur ya ɗago yana kallon ta da wani irin yanayi ya fara fita sai ta. A saiti na hankalinsa ya sanya hannunsa ɗaya ture ta gefe ɗaya. Tara-tara za ta faɗa amma ta tokare sai dai me. Ture ta da ya yi da ƙarar ɓalla ƙofar da ya yi wa duka ɗaya da ƙafarsa ya shiga falon ba su ruguza. Shiga falon ba su ruguza mata zuciya ba kamar yadda taron mutanen da ta hango sun yi ɗango suna tahowa wanda halin ɗimuwar da take ciki bai hana ta gane mai martaba Hajiya Umma tare da kakaf 'ya'yansu ba da suke gida. A daidai lokacin zuwa manyan bayinta da ma ƙanana da suke danno musu baya. Jin karar kamar Yusufa yana karya wata ƙofar ya sa ta rintuma da gudu ta faɗa falon ba tare da ta damu da taron mutanen da suke iya hangowa duk abin da yake faruwa ba. Hankalinta daidai lokacin ya kasa yarda da abin da ke shirin faruwa da ita. Tana shiga ta riƙo rigar Yusufa ta baya ta mota cikuikuye shi ta hana shi shiga ɗakin da ya riga ya karya ƙofar. Kawai sai ta saki wani irin ihu daidai da shigowar mai martaba. Mai martaba, ka hana shi, ka hana shi na ce, ka ce karye min lahani ga rayuwata. Wata irin fincika da Yusuf ya yi wa rigarsa da ya kai Hajiya Mama ƙasa da sauri Hajiya Umma ta tare ta cikin ɓacin rai ta ce, kai Yusufa, menene kake yunƙurin haka? Hala baka cikin hayyacinka. Bai saurari kowa ba saboda idanunsa daga na zuciya na zahiri a makance suke a lokacin. Ƙudurin da yake gaban shi kawai yake son cimmawa. Yana danna kai a ɗakin ya shiga yin fitali da duk wani abu da ya tarar cikin ɗakin da bai wuce wasu itatuwa da wasu ƙwaryoyi ba da babu komai a cikinsu. Duba-duba shi ya shiga yar idanunsa suka sauka kan wardrobe ɗin jikin ginin na da ya shekaru aru-aru. Duk da ƙarfin da yake da shi da jarumta irin na soja ƙwarai da ƙyar ya iya buɗe shi. Shiga yawo a idanun shi cikin lokacin da Hajiya Mama ta sake yin kukan kura ta wuce daga hannun Hajiya Umma ta faɗa ɗakin. Idanunsa suna sauka kan wata katuwar ƙwarya da ke ajiye da bas da duwawunta da ba ta wani tangaɗi. Ƙwarya ba ce. Ba a ce ƙwarya ba ce lokacin kuma Hajiya Mama ta sake riƙo rigar shi ta baya. Cikin wata iriyar murya mai firgitarwa ta ce, kar ka taɓa, wallahi ina kashe ka idan ka taɓa. Kalmomin da suka sauka a kunnuwan mai martaba da Hajiya Umma da suka shigo a ɗakin sauran mutane na biye da su domin ko ya shiga ɗumuwa tare da ƙaguwa da son fahimtar wai me ke shirin faruwa.
Hannu biyu ya sa ya cicciɓi ƙwaryar yana juyowa Hajiya Mama ta jawo rigarsa da iyakar ƙarfinta da har sai da ta yaƙi. Ƙwaryar kuma ta yi tangal-tangal a hannunsa lokaci ɗaya ya sake ta ta tafi baki ɗaya ta kwaranye rabin cikin Hajiya Mama kafin ta kai ƙasa ta tarwatse. Wani fitinannen mari mara daɗi da yake tada hankali ya cika ɗakin da ya sa sai da kowa ya toshe hancinsa da warin nan. Wasu suka yi baya da sauri, mai martaba da yake tsaye ƙiƙam da idanunsa ya bi wasu kwaɗi guda biyu da suka fito daga cikin ruwan mugunyar sai tsalle suke suna neman wajen ɓuya. Kafin ya yi yunƙuri liman da shi ma hankalinsa ya kai kansu nan take ya fara addu'a. Cak suka tsaya suka bar tsallen yayin da warin da ya cika wajen kuma ya fara raguwa. Sai tsamin giyar burkutu da ya maye gurbin wurin. Wurin kai ka ce a tsakiyar gidan Madan Salli fara ake. Umarni ya yi wa wasu bayi da su ɗauke su fita da su su riƙe. Jin haka ya sa Hajiya Mama da ta yi suman tsaye tun lokacin da ƙwaryar ta fashe. Cikin wani irin sauti mai faɗi fashe da matsanancin kuka tana duban jikinta cikin tashin hankali da wasu zuƙa-zuƙan tsutsotsi suke yama-yama a cikin ruwan suka hau jikinta. Ihu ta sake kurma lokaci guda ta fara cewa ku bani ruwa don Allah kar su shige min ciki jikina wayyo na shiga uku. Yusufa Allah ya tsine maka ɗan bala'i. Jikinsa yana mazari ya taho gabanta ya tsaya yana gyara riƙon bindigarsa ya ce ina matata, ina kinga kai mun matata, ina matata take. Bangaje shi ya jiya mama ta cikin yanayin da yake nuna ta daina fahimtar komai da gudu ta nufi hanyar fita. Mutane suka dare a tsorace suka buɗa mata hanya ta fita a guje. Wani irin duka Yusuf ya shiga kaiwa bango da hannunsa yana wani irin wuci. Gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun miƙe yana wani irin tsuma. Duk ya tsorata mutanen wajen nan take hawaye ya fara sauka a fuskar Hajiya Umma. Mai martaba ne ya tako hankali ya dafa kafaɗansa kafin ya zarce da riƙe hannunsa da har ya fara fitar da jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fara maimaita masa cikin nutsuwa kafin ya kai hannu ya zare bindigar da yake riƙe da ita a ɗaya hannun shi. Wani irin kuka ya fashe da shi yana damƙe hannun mai martaba da yake cikin nashi ya ce, Baba me na mata me yasa ta min haka? Ita ta ɓata min rayuwa ita ta sanadin da suna da na ya ɓaci da ƙima ta ya zube. Iyayena sun kai fushi da ni baba ne na mata. Ka kira ta ta dawo ta faɗi inda ta kai min matata tana ina. Me Fatima ta mata da za ta ɓatar da ita ina ta kai Fatima. Ya ƙara cewa haka da wata irin buɗaɗɗiyar murya da ta yi amsa kowa a baki ɗaya sashen. Falmata da take tsakiya da jin kuka cikin tsoron ko Hajiya Mama ta turo mata aljanu ne su kashe ta kamar yadda ta faɗa mata a yanzu domin da ta shigo ta ji tana karatun Alƙur'ani. Shi ne ta mamake mata baki ta ɗora da tsorata ta da cewa za ta mata turan ifritai su zuƙe jininta muddin ta sake karatun Alƙur'ani. Jin tashin muryar Yusuf yana kiran sunanta ya sa ta zabura ta miƙe. Zafin da ya ratsa ƙafar ta ya sa ta saurin komawa ta zauna. Wasu sabbin hawaye ne suke sake zubo mata. Da rarrafe ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ta soma bubbuga da ƙarfi tana kiran sunan Yusuf. Da gudu Yusuf ɗin ya fito saboda shirin da wajen ya ɗauka ya ba shi damar jin muryarta a kusa. Duka ɗaya ya yi wa ƙofar ta karye ƙiris ya rage bai faɗa mata a kai ba. Yana shiga ɗakin ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya ɗago ta Fatima Zara. Yana furta alhamdulillah. Wani irin kuka ta fashe da shi tana ƙanƙame shi kamar za ta koma jikin shi. Cikin kuka ta fara cewa, dan Allah ka fitar da ni a nan ka mayar da ni wajen mamana. Waccan matar ita ce ta kawo ni nan ta kulle ni. Yau kwana 4 ta ce mun za ta kashe ni idan na yarda na yi magana. Kai ma ita ta yi ma asiri kai da ya kaka ita ta yi. Ita muguwa ce ba ta da kirki. Jijjiga ta ya yi da sigar rarrashi ya ce ki haƙuri. Babu abin da za ta sake iya yi maki Fatima ki natsu ki daina kuka. Ta ji miki ciwo ko? Ina yake miki ciwo?
Ya furta hakan yana ɗaga kallonsa zuwa kan mai martaba da Hajiya Umma, waɗanda suke ganin komai kamar shirin fim. Wai Hajiya Saratu da suke rayuwa da ita shekara da shekaru, ita ce ta yi wa ɗansu duk wannan mugun ƙullun. Ko Hajiya Umma ba ta taɓa zaton sharri da muguntar Hajiya Saratu bayan irin mummunan asirin da ta yi wa ɗanta har ya kai da za ta iya ɓoye surukarta. Wacce irin ƙiyayya ce wannan Hajiya Mama take mata? Da hannu Hajiya Umma ta kira Ubbo da Siyama, waɗanda su ma suke tsaye kasake kamar ruwa ya cinye su. Ku kama ta zuwa sashina. Cikin sauri Yusufa ya girgiza kai ya ce zan ta yi da ita da kaina. Gyara murya mai martaba ya kafin ya ce, bar su su tai da ita, kai kuma ka biyo ni. Daga haka ya juya bayi da sauran al'ummar gidan da har kawo yanzu babu wanda ya iya cewa ƙala. Wasu suka rufa mishi baya. Yusuf bai saki hannun Falmata ba duk da cewa tunda ta ji muryoyin mutane a wajen ta raba jikinta daga nashi, amma ya ƙi sakin hannunta. Har sai da Hajiya Umma ta kama hannun Falmata da ya riƙe sannan ta ce mishi, ka tai da kiran mahaifinka, ita na ƙarƙashin kulawata. Hankali ya miƙe yana waiwayen Falmata da ta sunkuyar da kanta. Ya fitar da zuciyarsa cike da jin tausayin Falmata da ya lura har rama ta yi ta fita kamanninta duk wai a sanadin Hajiya Saratu ta. Duk a sanadinsa Hajiya Saratu ta mata haka. Ubbo da kanta ta haɗa Falmata ruwan wanka kamar yadda Hajiya Umma ta umarce ta. A da yau ta samu damar shiga ruwan ɗakin Hajiya Umma tana sharar hawaye ta ce, mu je na gasa miki ƙafar taki uwar ɗakina ko kya ji daɗin sa. Allah ya yi miki sakayya Hajiya Umma da ke kallon Falmata cike da tausayi cikin ranta da ya wani iri yanayi take ji. Zuwa yanzu ta fara yarda da cewar kamar da sakacinta har Hajiya Mama ta yi nasarar kama Falmata. Yarinyar da zuwa yanzu ta fahimci da ita da danginta baki ɗaya ba su da wata alaƙa da halin da rayuwar ɗanta ya kasance a ciki. Kamar yadda take zato a baya, ashe Hajiya Mama ita ce mafarin komai ba Falmata da ‘yar uwarta ba. Fuskarta ta ɓoye a halin da zuciyarta take ciki. Ta ce, kara taɓa mata ƙafarta, za a kira mai gyara ya zo ya duba ta, idan ma kuma asibiti za a kai ta sai a tafi. Ɗan lankwasa kai Hajja ta yi ta ce to bari a jira. O ni Hauwa'u yau na ga kura da fatar akuya ganin idona. Wasu mutanen launin hankaka ne da su, gaban su fari bayan su baƙi. Ai ba ƙaramin mara imani ba ne zai yi kidnapping ɗin ɗan adam. Yau ai tazarar da take tsakanin kidnapper da yan tada ƙayar baya kaɗan ne. Allah ya raba mu da miyagun mutane, Hajja ta faɗa. Hankali Hajiya Umma ta amsa da amin tana mayar da kallonta kan Hajja. A can ɗakin gana ta musamman mai martaba tare da manyan mutanen fada. Nasiha suka dinga yi wa Biya Maraɗi Yusuf suna tausar zuciyar shi. Sun gwada mashi girman haƙuri tare da matsayin da mutane da Allah ya yi wa baiwa da haƙuri suke da shi a wajen shi. Da kusanci da haƙuri ke kawowa tsakanin mutum da mahalicci, sannan suke jawo masa ayoyi da hadisai a nan. A ƙarshe suka bai tabbacin kan cewa jarabawar rayuwa ce Allah ya mishi domin ya gwada ƙarfin imanin shi, don haka ya bar komai ga Ubangiji da idanunsa zai gasa kayya. A hankali ya dinga jin nutsuwa na sauko mishi da kafin wani lokaci ya ji baki ɗaya. Zuciyarsa ta sauka wani irin nutsuwar da ya jima bai ji irin ta ba tana sauko mishi. Liman da yake malami masanin Alƙur'ani ya ci gaba da cewa sannan shi sihiri gaskiya ne da masu aikata shi kaɗai suka yi imani da shi. Babu shakka a cikin Alƙur'ani duk wani magani da warakar kowace cuta yake. Don haka ga ayoyin Alƙur'ani masu warware sihiri zan faɗa maka. Idan za ka iya kanka Yusuf, idan kuma ka gaza ka bayar a yi maka. Ina tabbatar maka da cewa dukkanin wani sihiri da an ka maka sai ya karye da izinin Allah.
Sannan kuma Allah zai baka kariya daga dukkanin wani mugunta da za a sake nufarka da shi ta hanyar sihiri, ba zai yi tasiri a kanka ba. Ka samu takarda da alkalami ka rubuta yanzu, Yusufa, ayoyin su ne kamar haka. A'uziya da Bismillah, na biyu kuma Fatiha kafa bakwai. Aya 5 ta farkon Suratul Baƙara su bakwai. Ayoyi 2 ta tsakiyar Suratul Baƙara. Wato wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa har ƙarshe su masu bakwai. Ayatul Kursiyu Baƙara aya ta 255 su masu bakwai. Ayoyi 3 na ƙarshen Suratul Baƙara, wato daga bakin amanar Rasulu, su masu bakwai. Shaidallahu a cikin Ali Imran aya ta 18 da 19 su masu bakwai. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard a cikin Suratul A'raf aya ta 54 da 57 su masu bakwai. Afa sibtum annama khalaqnakum abasa, Suratul Mu'minin aya ta 115 da ta 118 su masu bakwai. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza a cikin Suratul Jinni aya ta 3 zuwa ta 9. Sai aya 10 na farkon Suratul Saffat shi masu bakwai. Aya 3 na ƙarshen Suratul Hashir, wato law anzalna hazal Qur'an. Aya ta 10 na ƙarshen Surat Yasin su masu bakwai. Qul ya ayyuhal kafirun bakwai, qul huwallahu ahad bakwai, Falaki da Nasu bakwai. A riƙa tofawa a ruwan Zamzam ko ruwan sama, ko a yi duka biyun amma daban-daban. A samo ganyen magarya a dandaka guda bakwai har gida bakwai, wato na kwana 7 safiya da maraice ana sha, ana shafe jiki da shi. Da fatan ka fahimta, Yusufa. Sannan a komai kake kada ka yi wasa da ibadarka, domin ita ɗin kariya ce mai girma daga dukkanin abinki. Ka faɗaɗa ibadarka, yalwata ta, sannan ka wayar da sadaka, domin ita ma kariya ce. Yusuf da yake gama rubutu ya ɗago kansa fuskar sa sai ya ce, na fahimta malam, kuma na gode. Allah shi saka da alkhairi. Daga nan ya baro sashi mai martaba bayan ya musu godiya mai tarin yawa, ya bar su suna ci gaba da tattaunawa. Sayan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, sannan kuma nake miƙa godiyata ta musamman zuwa ga wannan fasihiyar marubuciya. Ko ba komai an ƙaru da darussa masu ɗimbin amfani a cikin wannan labari, sannan kuma ga wannan tunatarwa da kuma taimako da ta bayar ga waɗanda suke fama da itila'i na sihiri. Ga yadda ake karya sihiri da ikon Allah da ƙarfin ayoyin Allah masu girma, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bisalam, kwana lafiya.